Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Misalin ƙarfe 6 da mintuna 50 na safiyar Laraba. 'Yan makaranta suka kammala shirin su cikin shiga ta uniform ɗinsu. Suna zaune a kan dining ana breakfast, har da abbanmu wanda shi ma sauri yake ya fita gurin aikinsa. Abba ne ya kada baki ya ce, "Antinsu, wai yaushe ummanku za ta dawo ne? Na ga kamar ke kin fi mu samun information daga gare ta." Murmushi kawai na yi na ce, "Ta ce min a sa idanu, tana kan hanya a cikin kwanakin nan insha Allah." Su Yasmin kowa ya hau ihu yana murna. Abba kuma gyaɗa kai kawai yayi, sannan ya ɗan yanki tissue ya goge bakinsa. Ya miƙe tsaye tare da ɗaukar briefcase ɗinsa yana faɗin, "Antin yara, na ɗan ganki mana." Ya yi hanyar fita, ƙannena na faɗin, "Abba, a dawo lafiya." Daidai barandar ɓangaren mu muka tsaya, na ce, "Abba, gani." Shiru ya ɗanyi har na tsawon daƙiƙu 10. Kana ya soma magana da faɗin, "Fadima, don Allah ku ci gaba da haƙuri da rashin zaman mahaifiyarku a kusa da ku. Na san abin yana damun ku, amma a yau na ɗaukar muku alƙawari wannan ita ce karon ƙarshe da Karima za ta sa ƙafa ta bar ƙasar nan da nufin kasuwanci. Lokaci, kulawa da kuma soyayyar nan dole ne ta baku. Ni a matsayina na uba wanda aka sani da cewar ban cika zama ba saboda yanayin aiki, amma duk da haka ina iyakacin bakin ƙoƙarina fiye da ita da take mace. Ai ni ban ce mata na gaza ba da har za ta dage wajen kasuwancin nan. Ki duba fa, kusan wata ɗaya take nema a ƙasar mutane. Abin da bata taɓa yi ba. Tana can tana cuɗanya da irin ƙazaman mutane. No, I can't take that. Ya zama dole na ɗauki mataki." Da sauri na tsugunna ina kuka na ce, "Please Abba, dan Allah kada ka kawo ƙarshen dogon burinta a kanmu. Abba, idan ta mune wallahi mun riga da mun saba da irin wannan rayuwar, don haka kada ka damu da batunmu, ka bar ta kawai ta ci gaba da kasuwancin nata." Ya ce, "Look Fadima, kar ki hana ni ɗaukar mataki a kanta a wannan karan. Na yi haƙuri kuma kuma kanku kun yi. Don haka ya isa haka nan. Zan ɗauki mataki. Idan ta dawo ke ma akwai maganar da za mu tattauna a kanki." Nan da nan na ji ƙirjina ya buga, a take nan na ji hankalina kuma ya tashi. Murmushi na ga Abba yayi ya ce, "Kar ki tada hankalinki, ba wani ƙwaƙƙwaran abu ba ne, amma ki yarda da ni, tattaunawa ce mai matuƙar muhimmanci wanda ya shafi rayuwarki ta nan gaba. Ni na tafi, sai na dawo, kin ji?" Nan muka yi sallama ya tafi. Driver ma ya kwashi 'yan makaranta. A yayin da ni kuma aka bar ni ne kaɗai a gida. Sai kuma mai aikin mu Indo. Allah Allah nake yi Litinin ta yi na koma makaranta. Kasancewar na yi kewar abubuwa da yawa, musamman Lida, don zama da shi akwai saka nishaɗi. Yanzu ya rage ni kaɗai ce a gida tare da damuwata wanda ka cokama akan Mubin ne. Kuma har yanzu a wannan lokaci wayarsa ta ƙi shiga. Misalin ƙarfe 9 na safiyar wannan rana, kamar a mafarki, kiran mai Mubin ya tada ni daga bacci kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha don murna. In fact, rasa inda zan sa kaina na yi tsabar farin ciki. Hey hey hey, relax. Amma sai da na ja ɗan ajin nan kafin na ɗaga, don har sai da ya kusan tsinkewa kana na yi picking. Ko da na ɗauka shiru na yi, ko sallama ban masa ba. A hankali na ji ya ce, "My baby Zara." Ban san lokacin da na ce my Mubin ba. Dan murmushi na ji ya saki ya ce, "Baby na, wato idan ban neme ki ba ke ma ba za ki neme ni ba ko? Gaskiya alhamdulillah for our little sis, dan na lura ta fi ki kaifin hankali. Imagine, ita ce ta kira ni tana bani haƙuri. A nan nake gaya mata dalilin da yasa ban kira ki har na tsawon kwanakin nan ba. In fact, ba ta waya ta ma nake ba, kuma na tabbatar ta faɗa miki cewar mun fita da Abba ƙasar waje an masa dashen ƙoda ko?" A hankali na ce, "Eh, ta gaya min." Murmushin takaici ya sakar ya ce, "Kuma shine baki damu ki kira ni ba?" Na ce, "Don Allah kar ka yi fushi, don tun jiya nake ta gwada layinka amma sam ya ki shiga har zuwa safen nan da nake maka magana." Da ɗan faɗa-faɗa ya ce, "Amma ai sai da kika ga miss call ɗina ne sannan kika neme ni. In ba haka ba, jiya throughout wayata a kunne take kafin na kira ki. Anyway, dama tun a daren jiya ne na kira don na yi sharing wannan mummunan labarin da ke. An yi wa Abba aiki har mun dawo, sai dai kash, ba a yi nasara ba. Jiya da misalin ƙarfe 9n dare ya rasu, da safen nan kuma aka yi jana'izarsa. Fadima, yanzu ba ni da uwa kuma ba ni da uba. Na rasa kowa nawa a ciki har da ke, tunda na ga kamar wani yana shirin raba ni da ke." Yana kaiwa nan a maganarsa ya fashe min da kuka. Jikina ne ya hau rawa, ni ma ban san lokacin da na fashe masa da kuka ba. Na haurar rashinsa ina faɗin, "Please Mubin, take it easy. Baka rasa kowa ba, kana da ni. Na yi alƙawarin tsayawa da kai har ƙarshen numfashina. Mubarak ɗina, don girman Allah kar ka banni. Ina son ka sosai da dukkan zuciyata. Allah ya ji kan Abba."
A hankali na ji ya furta, "Amin, inda gaske kike. Yaushe zaki zo ki ta'aziyya?" Gabana ne ya faɗi, amma sai na daure na ce, "Insha Allahu ranar sadakar uku. Wanda zai kama ranar Juma'a ne ko kuwa Asabar?" Ya ce, "Juma'a ce. Yanzu kina nufin in saka ran ganinki?" Subutar baki ne na ce, "Eh." Murmushi yayi wanda nake iya jiyo sautinsa ya ce, "Lallai a karo na farko za mu haɗu kenan, to Allah ya kai mu, har na ƙosa wallahi." Mun ɗan taɓa hira kaɗan can ya ce, "Baby na, ba yi magana an jima ana nema na." Nan muka yi sallama, a yayin da ni kuma na dinga tausaya masa na rashin da ya yi. Yanzu babu uwa babu uba. Sai na ga ai garan mu, tunda dai muna da iyaye, kawai ba sa ba mu lokacin su ne yadda ya kamata. Da Suhaima ta dawo na zayyane mata rashin da Mubarak yayi, ita ma ta ci kuka sosai har ta kira shi ta yi masa ta'aziyya tare da jaddada masa cewa lallai muna tafi ranar Juma'ar. Dabara muka fara nema na yadda za mu samu a bar mu mu je Kano. Suhaima ce ta ce, "Sis, na samo mana mafita, me zai hana ki faɗa wa Umma gaskiya? Kin san ita ya mace ce kuma ta san ya kamata, idan ya so sai ta san dabarar da za ta yi wa Abba." Buɗe baki na yi alamun mamaki na ce, "Ke kina hauka ne? So kike ta ce dama ina ta cin amanar Lida ne? Yadda ma na ga take masifar son mu ɗin nan tare?" Ta ce, "Sis, ki yarda da ni, wallahi wannan dabarar za ta yi aiki." Ba dan na aminta da ita ba na ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, idan kuma aka samu matsala fa?" Cike da gajiyawa da tambayoyin nawa ta ce, "Ba ma za a samu ba insha Allah." Bayan Umma ta dawo, muna zazzaune a kan gadonta mun sanya ta a tsakiya. Kowa sai murnar dawowar ta yake yi, musamman ma Yasmin wacce ta hana ta sukuni. Akalla an samu kusan awa 2 kenan da saukar nata. Hira muke yi sosai irin ta ɗa da mahaifi. Can Umma ta rarraba wa kowa tsarabarsa. Ana ta ihu da tsallan murna. Umma ta ce, "Oya auta, soja, a je a yi wasa a birnin huta kaɗan. Ko da yake na san daga nan soja na ɗakin karatu yayi, babu ruwansa da wasa ko? Ina ruwan su Faruk?" Cikin farin ciki ya ce, "Umma, ai ni kullum bana wasa, karatu nake yi. Ko a makaranta malamin mu na cewa na fi kowa ƙoƙari a aji." Dukkaninmu muka kwashe da dariya. Na ce, "Dalla wuce ka ba mu guri, sai shegen alfahari da kai." Umma ta ce, "Ku ƙyale min shi yayi, saboda ya san me yake yi kuma ina alfahari da shi." Daga haka shi da Yasmin suka fice. Umma ta ce, "Oya Lubna, ke ma bi su." A hankali ta miƙe ta bayan su. Sai a yanzu na fahimci cewar Umma so take yi ɗakin ya rage da gani sai ita da kuma Suhaima. Juyowa ta yi ta kalle ni ta ce, "Fadima, Suhaima." Da sauri muka ɗago kai muka zuba mata idanu. Har muna rigirgen faɗin, "Na'am Umma." Daɗa gyara zamanta ta yi a yayin da nake gefen damanta, Suhaima kuma tana gefen hagunta. Ta ce, "Abin da yasa za ku ga na tsaye da ku shine saboda kuɗin ne manya, kuma abin da nake shirin faɗa na san za ku ba shi kyakkyawar fahimta, musamman ma ke Fadima da kike babba." Numfasawa ta yi, sanin ta ci gaba da faɗin, "Fadima, ina so na ɗauko maganar da muka so yin ta ne a waya. Kuma albishirinku." Da sauri cike da farin ciki muka ce, "Gora fariƙal Umma." "Fadima, kamar yadda kika faɗi cewar lallai kuna buƙatar lokacina, kulawata da kuma soyayyata, a taƙaice dai kuna tsananin buƙatata a kusa da ku. To wallahi na zauna na yi tunani, lallai ban taɓa kyauta muku ba, kuma na yi tunanin yau idan har na koma ga Allah me zan faɗa masa akan amanar ku da ya bani. Dalilin da yasa a yau ɗin nan nake farin cikin shaida muku cewa na daina kasuwancin abroad, zan dinga yin sa ne a cikin gida nan Najeriya. Saboda haka daga yanzu za ku yi ta samun lokacin umman ku, kun ji ko?" Suhaima ce ta saki ihun murna ta rungume ta tana faɗin, "Wow Umma, wai da gaske kike ko wasa?" Murmushi Umma ta yi ta ce, "Kwarai kuwa Suhaima, ki rubuta ki ajiye, alkawari na ɗauka." Umma ce ta juyo gare ni ganin ni ban ce uffan ba. Ta kama ni ina goge ɗan guntun hawayen da ya ɗigo a saman kumatuna, kuma a lokaci ɗaya ina murmushi. Janyo ni ta yi kusa da ita tana faɗin, "Haba ‘yar Karimatu, ya na ga kina murna a lokaci guda kuma kina hawaye? Tell me, menene ya faru? Ko dai baki ji daɗin hukuncin da na yanke ba?" Murmushi na ci gaba da yi a yayin da hawaye sai daɗa kwaranyowa yake a saman kumatuna. Na ce, "Ummu Fadima, kawai na ji daɗin wannan yanayi ne. Na yi farin ciki sosai Umma da irin hukuncin da kika yanke. Muna son ki matuƙa Ummu Fadima." Rungume ta na yi, wannan karan kuka nake yi sosai. Umma duk ta bi ta ruɗe ta ce, "Haba my baby, ke shiru mana, ko so kike nima na yi kukan?" Da sauri na tsaida kukan nawa, na shiga share hawaye na ina faɗin, "Ummu Fadima, ki banni na yi kuka na, hakan na nufin irin tsantsar farin cikin da na tsinci kaina ne a ciki." Yadda kai ta yi cike da gamsuwa. Ta miƙe ta shige ban ɗaki ta watsa ruwa. Daɗi ne ya lulluɓe ni. Ganin yanzu mahaifiyarmu za ta dinga bamu lokacinta kamar yadda ta jaddada mana dai a yanzu. Domin ba na mantawa tun Suhaima na da shekaru 3 kacal a duniya, Umma ta soma harkar kasuwancinta. Wanda tun a lokacin muka daina samun cikakkiyar kulawa da lokacinta. Don ko su Lubna ma ba su wani ji daɗinta ba. Sannan kuma na yi matuƙar murna da Umma ta yanke wa kanta hukunci kafin Abba ya ma kai ga yi mata magana.
Dan ni na tsani ganin iyaye suna rigima ko kuma cacar baki. Zan iya cewa tunda na mallaki hankalin kaina ban taɓa ganin iyayena na faɗa a tsakaninsu ba. Shi yasa na yi matuƙar murna da ita ta yi sauran ganewa har ta sakko kafin shi ya hau. Wanda na san kwata-kwata abin ba zai yi daɗi ba idan har aka samu bambancin ra'ayi. A hankali na furta, "Alhamdulillahi kasiran." Ji na yi Suhaima ta ce, "To sarkin kuka, ya isa haka. Ina fatan za mu shiga wasan kwaikwayon idan Umma ta fito daga wanka." Hararar wasa na wurga mata don na gane abin da take nufi. Na ce, "To sanni drama queen. Ai kya bari ta huta ko?" Da sauri ta ce, "No Mrs. Mubin, an ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Yana da kyau mu sani tun wuri idan har plan ɗinmu zai yi aiki ko kuma ba zai yi ba. Balle ni bana jin za a samu matsala daga Ummu Suhaima. Abu Fadima kawai nake ji." Dariya na ɗan saki na ce, "No, Abu Suhaima dai. Ku je can ku ƙarata, ku bar mu ni da Ummu Fadima." A daidai nan Ummu ta fito daga wanka tana faɗin, "My angels, ina ta jin dariyar ku tun ɗazu. Wai menene sirrin ne?" Na kalli Suhaima wacce ita ma ni ɗin take kallo, na yi mata signal alamun ta ba da labari. Dan da kunya sosai ni na gaya mata zancen Mubarak da kaina. Miƙewa na yi ina faɗin, "Umma, na haɗa miki abincin da kika fi so, wato dambun shinkafa, bar na je na kawo miki." Ta ce, "Wow, na gode ƙwarai yar Karimatu, you are the best." Na fakaici idon Umma wacce take gaban wardrobe ta ba mu baya, sai da na tabbatar hankalinta baya kan mu, sannan na juyo na dubi Suhaima cikin kwantar da murya na ce, "Ke drama queen, ki tabbatar wasan ta yi armashi. Make it real, ta yadda zuciyarta zai taɓi sosai har mu yi nasara, kina ji na ko?" A hankali ta murmusa ta ce, "Trust me mana yayi Fadima. Ke kin san ni ɗan ba ta wasa bace. Ai idan Suhaima ce ba ni da fargaba a kanta." Don haka ma na jinjina mata haɗi da faɗin, "Good luck Mrs. Leader." Sai dai ban bari ta ji sanda na ambaci Mrs. Leader ɗin ba, kasancewar na faɗe shi ne ta hanyar ƙanƙantar da muryata. Aƙalla sai da na share kusan mintuna 30 zaune a babban falo saboda Suhaima ta samu ta warware wa Umma komai. Ba ta ga idanuwa na ba, balle ta ji nauyin gaya mata wani abun ko kuma ni na ji nauyin Umman. Can na miƙe na kicin don ɗauko wa Umma dambun shinkafarta da kuma kunun aya wanda sosai ya ji kayan haɗi. Har komai na akan tire sannan na yi ɗakin ta. Ƙirjina na dukan uku uku don ban san wani irin sakamako zan tarba. Kowace addu'a ta zo baki na yin ta nake yi. Wayyo Allah, wallahi tension is very dangerous. A hankali na tura ƙofar ɗakin haɗi da sallama. Suka amsa min tare da zubo min idanuwa. Abin mamaki, daga Suhaimar har Umma saƙon murmushi suke aiko min, wacce ta sa na tabbatar da lallai akwai hope kenan. A zuciyata na ce, "Sanninki da aiki Suhaima, magajiyar 'yan wasan kwaikwayo. Kin yi matuƙar ƙoƙari," don ko ba a faɗa min ba daga ganin annorin da ke shimfiɗa a saman fuskar Umma ya bani tabbacin lallai mun yi nasarar taɓa zuciyarta da labarin Mubin ɗina. Ba zato ba tsammani sai kawai na ji Umma ta ce min, "My lovely daughter, maza taho gare ni ki bani labarin sabon sarki na da kyau. Don kin san an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗin sauraro." Wani mugun daɗi ne na ji kare ni tun daga saman kaina har zuwa tafin ƙafafuwana. Wayyo Allah, ina zan sa kaina don murna. Dan kana gani ka san Umma ta yi na'am da zancen mai Mubin. Yanzu saura mana Abba kawai. Da sauri na ƙarasa wurinta na aje tire a ƙasa. Ina ɗan sassanar da kaina ƙasa wai ni mai kunya. Kamo hannaye na ta yi tare da zaunar da ni a kusa da ita tana faɗin, "Suhaima ta bani labarin Dr. Mubarak. Ikon Allah, ke kuma ta waya Allah ya haɗa jininki da wani ko? Saboda a cikin maganganun ƙanwar taki babu abin da na tsinta illa kuna masifar son junan ku ke da shi, wanda nake hasashen babu tantama kin fi son sa akan Haidar. Ikon Allah kenan. To yanzu ya kuke son a yi da Haidar? Dan wallahi kuma kun kwana da sanin cewa ni dai shine nawa." Da sauri na dubi Suhaima wacce take ƙoƙarin magana, amma da ta ga na kalle ta ko me ta tuna sai kuma na ga ta fasa, ta ja bakinta ta yi gum. Ganin shirin yayi yawa ne yasa Umma ta ce, "Ya na ga kowa yayi shiru? Daga gani wannan Mubarak din ya gama kwanta muku a rai. To shikenan, mafi alkhairi dai Allah ya zaba miki a cikin su. Kuma ni shawara ta gare ki Fadima shine ki dai yi taka tsantsan da wannan bawan Allah, dan kuwa shi ɗa namiji ne ba abun goyo ba ne. Namiji kankara da wuta kenan kike gani. Ba fata nake miki ba, amma dai ki ba a hankali, ki iya takunki kada ya kai ki ya baro ki. Ina fatan kin fahimci inda na dosa." Cike da sanyin jiki na amsa da cewa, "Eh Umma Fadima, na fahimta kuma zan kiyaye insha Allah." Tace, "Da kyau, Allah ya ji kan iyayensa." Amsawa muka yi da amin. Kanwarki ta nemi alfarma da in sa baki a yi wa abbanku magana akan ya bar ku ku kai masa ta'aziyya gobe. Idan kuka yi hakan kun kyauta sosai. Amma ni dai tsoro nake ji saboda wannan bawan Allah a waya fa kuka haɗu da shi, baki san shi ba, kuma haka zalika ba mu san halinsa ba.
Kuma baki san wani irin mutum ba ne. Mai dai mutanen duniyar nan tattare muke da abin tsoro, shi yasa nake fargaba kar wani abin ya same ku. Allah ma ya kiyaye, amma in ta ni ne kawai ku fasa tafiyar nan. Da sauri na ɗago da kai na dube ta, ba san lokacin da na furta, Ummu Fadima, please, dan girman Allah kar ki yi min haka. Dan Allah ki yi min rai, ki bar ni na je ta'aziyar nan. Wallahi ki yadda da ni, Mubarak ba zai taɓa kasancewa mutumin banza kamar yadda kike tunani ba. Ummata, ki tuna cewa addu'a ita ce takobin kowane mumini wanda ya imani da Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce yana tare da shi muddin ya yi imani da shi. Ummu Fadima, please ki ce kin amince ko zan ji sanyi a raina. Wallahi idan ban je ba Mubin ba zai ji daɗi ba, kuma ni bana ƙaunar ganin ɓacin ransa, dan baki san irin san da nake masa ba ne. Na kife kaina akan cinyarta, sannan a hankali na soma rera kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Umma ta ɗago kaina tana goge min hawaye. Kallo na take yi cike da mamakin yadda nake ta zuba zance babu ko ɗan alkunya. Girgiza kai ta yi sanin ta ce, lallai na yadda soyayya gaskiya ce. Fadima, ko baki faɗi ba na san kin yi nisa cikin soyayyar bawan Allah nan. Ni dai addu'a ta shine yadda kike son sa ɗin nan Allah ya sa shi yana miki mafiyansa. Shikenan na ji, zan ari bakunan ku na ce muku albasa a wurin abban naku. Sai dai zan masa ƙarya in ce mahaifin wata cosmate ɗinku ne ya rasu. Kuma ke da ita kun shaƙu da juna sosai, don haka ya kamata a ce kin kai mata ta'aziyya Kano, wanda a can ɗin ne asalinta, amma kuma tare da wasu a cikin cosmate ɗin naku za a je. Na san tabbas mahaifinku kai tsaye zai yadda da wannan batu don ya aminta da ke sosai, ya san ba za ki taɓa bashi kunya ba. Saboda haka kar ku yi amfani da wannan damar a gaba ku ce za ku yi amfani da yardar da ya muku ku dinga aikata ba daidai ba. Gaba ɗaya muka amsa da insha Allah Umma za mu kiyaye. Ta ci gaba da faɗin, good, sai ki sanar da ƙawarki Aisha ta shirya yi muku rakiya a goban, sannan kuma ban yadda ki driving ba, ki bari Malam Ira driver zai kai ku ya kuma dawo da ku. Cike da murna wanda baki na har kasa rufuwa yayi, na rungume ta ina mata godiya. Na ce, amma Umma, ya kamata ki nemi maman Aisha a waya ki taya mu neman izini. Jim ta ɗanyi sannan ta ce, to shikenan na ji, zan neme ta anjima. Cike da fargaba na sake cewa, Umma, kina ganin Abba zai bari kuwa? Ta ce, ya salam, yar Karimatu, ke dai ki je ku yi ta shiri kawai, ki bar komai a hannuna. Murmushi ne na ce, shikenan Ummu Fatima, I love you. Janyo tire ɗin abincin na yi ina faɗin, Ummu Fatima, ga binki. Murmushi ta yi ta ce, yar Karimatu, so kuke ku fasa min tumbi yau ko? Kowa sai kawo min girkin sa yake yi. To ke ma bar na ɗan taɓa naki. Na kalli Suhaima cikin tsokana na ce, ai so nake ki gama cin jagwalgwalan wannan yarinyar kafin ki ci haɗaɗɗen girki na. Dariya muka yi a yayin da Suhaima ta kalle ni. A hankali ta furta, zan bata komai yanzun nan. Na fakaici idon Umma wacce take busy tana kwasar dambun shinkafar da tana santi. Na shiga roƙon Suhaima ina cewa, haba diya, kar ki min haka mana. Murmushi ta yi min, daga haka muka miƙe dan baiwa Umma wuri ta samu ta ɗan huta. Agogo ya nuna ƙarfe 9 ne da rabi da minti 5 na daren Alhamis. Kwance nake a saman gadona na yi da ciki. Waya nake yi da my leader wanda sai faman sanya ni dariya yake abinsa. Ya ce, my dear, ke daga hutun kwana 3 kacal ke kin ƙara wa kanki har kwana 2 a gida. Yanzu in banda na san gidanku sannan kuma na riga da na zama ɗan gida, da haka zan ta missing ɗinki kenan har sai ranar Litinin kafin na saka ki a ido na. Dariya na yi sosai na ce, to ai ko shekaran jiya kana gidan nan, kuma ko a yanzu idan ka ce za ka zo babu mai hana ka. Da sauri ya tare numfashi na ya ce, akwai mai takura ni da kuma hana zuciyata sakat, ko kuwa kin manta da 'yar sarauta Suhaima ne? Nan da nan na ji gabana ya faɗi, na ce, no, ban manta ba, ina sane. Cikin yanayin damuwa ya ce, amma Fadima, anya kina ganin akwai alamun nasara a tare da ita kuwa? Shiru na ɗanyi kamar ba zan yi magana ba, can na ce, babu wani hope a yanzu. Leader, tsanar da Suhaima take maka ya riga da yayi katutu a cikin zuciyarta. Sai mun ba sannu za mu iya yakice shi, amma a halin yanzu haƙuri dai za mu ci gaba da yi. Ina mai tabbatar maka komai mai daidaituwa ne insha Allah. Jina ya ce, gaskiya na mutu. Fadima, please ki taimaki rayuwata. Ki daidaita tsakanina da Suhaima. Wallahi idan har kika cika min wannan burin kin gama yi min komai a rayuwata. Murmushi na yi tare da faɗin, leader, na maka alƙawarin za a yi nasara. Kamar yadda na ce mu ci gaba da bin komai a sannu har komai ya koma lafiya lau. A daidai nan Suhaima ta bankaɗo ƙofa ta shigo tare da sallama. Ni ma a daidai wannan lokacin muka yi sallama da leader. Kallo na take yi cike da tuhuma kamar na mata wani laifi, wanda hakan ya sa na tsargu na ce, ke me yasa kike kallo na haka? Taɓe baki tai ta ce, na san da leader kika gama waya ko? I'm sorry sis, amma ba zan taɓa gajiya da faɗin cewa na tsane shi ba, tsana mafi muni kuwa. A zuciya na ce, good and fine.
Wannan matsalar ki ce ba tawa ba. Kokarin sake magana take, na daga mata hannu na ce, "Please, ya ishe ni haka. Kar ki bata min mood ɗina a wannan daren da kayan bakin cikin ki." Ji na ta ce, "Naji. Abba ya ce wai ki same shi a falonsa yanzun nan." Tana gama faɗin haka ta sa kai ta fice daga ɗakin ba tare ta jira amsar da zan bata ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.